Mun yi irin wannan zaman tare da shi, kuma muka ɗau lokaci ya ba mu shawarwari da kuma wasu hanyoyi da aka aza mu, wanda har yanzu ba mu daina fa'idantuwa da wannan zaman da muka gabatar tsakanin mu da shi ba. Akan wannan yasa fa'idodin da aka samu can baya, ta yanzu matsayinka na uba kuma jagora ga tahiyar addini da kuma sunna a wannan ƙasa tamu, shi yasa muka ga ya kamata mu yi ƙoƙari mu gabato da kanmu tare da sauran 'yan uwanmu ɗaliban ilimi domin jin shawarwari daga gare ka da kuma hanyoyin da za a ƙara aza mu domin gudanar da watan wannan aiki wanda muka gada daga gare ku. Insha Allah ta'ala, tare da mu nan akwai ɗaliban ilimi daban-daban wanda muna son musamman wanda muke nan tare da su, kowa ya ɗan gabatar da kanshi da kuma ɗan takaitaccen bayani gabanin mu samu fa'idodin da muke so mu samu daga wurinka. Dr. Zakariya Harun dattijo ne kuma malami uba a gare mu a nan gwargwado. Alhamdulillah, duk wasu lakcoci da mahadarori da karantarwa yana gabatar muna, kuma ana samun karuwa kwarai-kwarai da gaske. To shi yasa muka ga ya kamata bayan tahowarka mu matso kusa domin mu ƙara samun irin fa'idodi waɗanda muke samu ga su Dr. Zakariya, insha Allah. Saboda haka ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya samu wannan haɗuwa ta mu albarka, kuma Ubangiji Allah ya da kabban ƙwace mu lafiya. Allah Ubangiji ya mai da kai cikin iyali lafiya, insha Allah. Zan gabatar da ɗan abin magana minti 1 zuwa 2 ga barista. To, na'am, to masha Allah, to alhamdulillah. To prof, insha Allah, da yake lokaci ya tafi ƙwarai, za mu ba da dama domin a fara gabatar mana da fa'idodin da muke buƙatar mu samu. Allah shi jagora ya ba da nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, na san dai galibi ana tare, ko da kuwa ba a taɓa haɗuwa jiki da jiki ba haka, amma dai yadda zamani ya zo da kafofin sadarwa ɗin nan, kusan ɗalibai na ko'ina na cikin ƙasa da na wajen ƙasa, ko'ina ana tare, ana tare da karatuttuka da ake gabatarwa, wasu tarurruka da wasu daurori. Kusan waɗanda suke bibiyar harka ta da'awa da ilimi, kusan tare ake. Iyaka dai wannan haɗuwa, haɗuwa ce da za ta ƙara sa a fahimci juna, a san juna, a ga fuskokin juna, sannan a samu ladan sada zumunci. Amma na san kusan tafiyar da ta haɗa mu ta ɗaure mu ko ta zama abu ɗaya, kusan ta riga ta gabata. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba ku ladan wannan ziyara ta zumunci. Zamantowar ɗalibai suna tare da malamai waɗanda suka yi karatu da jimawa kuma suke da shekaru, suka yi gogayya da rayuwa, abu ne mai amfani ƙwarai da gaske. Kaga ɗan uwa Dr. Zakariya Haruna da muka yi karatu tare a Jami'ar Islamiyya, kuma har aka dawo dai ana tare, ko da ba a gari guda ake ba, zumuncin mu bai yanke ba. Ana gaisawa kuma ana sanin halin da kowa yake ciki. Da kasancewar su suna tare da ku a irin wannan wuri, kuma cikin jawaban shi mai gabatarwa ya nuna ana amfanuwa da abin da yake tare da su na ilimi da kuma gogewa da sanin rayuwa. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Idan ana so a cutar da tafiya, shine a raba matasa masu tasowa da iyayensu, yayyensu, shugabanninsu. In aka kawo wani function, aka kawo wani saɓani, aka raba su, an rusa tafiyar, an rusa tafiyar. Domin shi wancan na sama ba zai samu masu taimaka masa ba, ko kuma waɗannan ba za su samu waɗanda su riƙa nuna musu hanya ba, shi kenan tafiya ta lalace. Amma idan ana ɗinke, ana tare wuri guda, tafiya za ta yi kyau, kuma za ta daɗe ana yi, kuma za a yi ta ganin nasarori iri. Ayar da muke karantawa sau tari da muka so mu maganar manhaji na da'awa sama da Da'awa ta mu ta sunna wadda take haskakuwa ko da yaushe da Alƙur'ani da sunna, ita ce faɗar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabin sai ya faɗa: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Wannan aya ta gama ba da ka tsari, manhaja ta da'awa gaba ɗaya. Duk wata manhaja ta da'awa tana ƙarƙashin wannan aya. Kuma duk wani abin da mai da'awa yake so ya ga ya samu na saiti yadda ya kamata da'awarsa ta zama, wani aya ta ƙunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aka ba shi wannan khutba ta da'awa, kuma shi ya barwa al'ummarsa, musamman masu da'awa zuwa ga Allah. Allah ce shelanta ya faɗa, kowa ya sani, ba wani abin da muke yi a ɓoye. Mu da ba mu da wani plan, ɓoyayyen plan da za a ce wai muna da wani shiri a ɓoye. A'a, Allah ya ce gaya wa kowa ƙul, ya faɗa, saboda addinin musulunci addini ne na duniya duka. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka kowa da kowa ya ji, ba annabi ɗauko wata khutta sirriya ba, wani plan a ɓoye da yake so ya ɗabbaka, sai ɗaiɗaiku ne suka san me yake tafe da shi. A'a, annabi komai nashi yana bayyana duniya kowa ya ji. Yasa Allah ce masa ƙul. Al-Auza'i alaihi rahmatullah yana cewa idan ka ga mutum biyu kullum suna keɓewa su biyu, suna kus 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 a kan sha'anin addini, ba sa son kowa su sani, ya sani, ya ce to ka sani suna gina wata hanya ce ta ɓata, ba ta shirya ba. Kullum su haɗu su yi mitin su biyu, ba sa son ma na uku, balle huɗu, na huɗu, na biyar, balle jama'a san ma me suke kullawa. Ya ce to ka sani cewa suna ƙoƙarin assasa wani abu ne na ɓata. Shi yasa Allah ya ce wa annabi qul, ka faɗa kowa ya ji. Kuma ya faɗa, ya karantar, gashi nan har yanzu muna karanta abin da ya ce. Hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta. Ya masa hanyar sa ɗaya ce, ba hanyoyi ne da yawa ba. Kowa ya ja tashi, kowa ya kafa tashi, a'a, ɗaya ce, guda ɗaya ce. Ita ce hanyarsa, ita ce hanyar annabawan da suka gabace shi, kuma ita ce za ta ci gaba da zama hanya madaidaiciya guda ɗaya har alƙiyama ta tashi. In aka samu ta biyunta, to wannan ba hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna maka dai kana da'awa bisa tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai da mai irin da'awarka akan hanya ɗaya kuke. Ko ka kafa ƙungiyarka, ko ka buɗe markazinka, ko ka haɗa wani almajiranka, kar ka ɗauka kai daban kake da ɗan uwanka. In dai har da'awar Annabi kake kai, to sabil ɗin ne guda ɗaya. In ka riƙa jin cewa kai taka daban, tashi daban, wancan daban, za ka iya rigima da shi, za ka iya faɗa da shi, za ka iya tada ƙayar baya kansa. To ya nuna kowa da hanyar sa kenan, ba hanyar Annabi ake. Sannan aka yi amfani da lafazin ishara, hadhihi ishara lil qarib, wanda yake larabci ya san kuma maka hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani nesa take ba, kusa take. Ba a buƙatar kai ta lalube ba wani falsafa, sai an daɗe ana tai maka zagaye, ana maka misale misale kafin ka gano ta. Kusa kusa take, hadhihi. Saboda haka hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yake cewa taraktukum ala mahajjatin bayda lailaha kanahariha la yazigu anha illa halik. Hanyar guda ɗaya ce kuma fara ƙal mai haske. Da abin da yake da haske a cikin wani wuri mai duhu, komai nisansa za ka riƙa hango shi, za ka riƙa hango wannan haske. Da haske hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haske ce kuma kusa take ga duk wani mai son ya fahimce ta. Sannan ya ce ad'u ila Allah, ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah. Wanda wannan shine babban hadafin kowane mai da'awa, kiransa zuwa ga Allah yake. Ba yana zuwa ga kira ne zuwa ga kansa ba, ko wani shehinsa ko wata ƙungiyarsa, a'a, kiransa zuwa ga Allah ne. Wanda kaga ya ajiye da'awa zuwa ga Allah, yana kiran mutane zuwa ga Kansa, shi gina kansa, to ba hanyar Annabi yake. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kira al'umma yayi ba akan cewa su zo su bashi sarauta, ko su zo su naɗa shi wani mukami, ko su zo zama da sun tara masa wani abin duniya. Ba wannan ne ba gurin mutane. A shi kira ya zuwa ga Allah. Saboda haka Allah shi ne mihwar na da'awar gaba ɗaya. Shi ne wannan alhadaf ar-ra'is, al-asas duk wani da'iya, ga cewa mutane annahum jarradu tauhid lillahi azza wa jalla, ya raba mutane da bautar wani Allah zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ala basira, da'awar akan ilimi, akan hujja, ba da'awa ta son zuciya ba, ba da'awa akan jahilci ba, ba da'awa akan ƙwaƙwalwa ba, ala basira, wanda yake nuna cewa duk wanda zai yi tafarkin Annabi a cikin harkar da'awa, to dole ya zanto yana da alaƙa mai ƙarfi da ilimi, kuma ba za su rabu ba. Alaƙarsa da ilimi za ta ci gaba da ɗorewa har lokacin da Allah zai karɓi ransa. Saboda Imam Ahmad, shi za ka nemi neman ilimi kiran da aka sani a kabari. Saboda haka suna neman ilimi tun daga lokacin da suka fara tamyizi, suka fara fahimtar abin da suka kasance ilimi, kuma su gushe ba suna neman sa. Haka kuma suka yi ta yi har lokacin da Allah ya karɓi ransu. Da'iya baya rabuwa da ilimi, kullum cikin neman ƙaruwa yake, ya ƙaru daga na sama da shi, ya ƙaru daga sa'ansa, da kuma ƙaru daga wanda yake ƙasa da shi.
Da ka ci kwanan dama.
Suna cewa mutum ba zai zanto mutum wanda yake ya cika ɗalibin ilimi ba sai ya karɓi ilimi daga na sama da shi, da sa'ansa, da wanda yake ƙasa da shi. Sai za mu ga alƙuduwa wajen malaman mu na farko na salaf. Za ka samu kana karanta tarajum na muhaddisi, ka zo kana duba almajirin ba shiyukh ɗin wani daga cikinsu, sai ga an ce wane wane wa huwa min aqrani, amma kuma gashi sunansa ya fito cikin shuyukh. Saboda kowane irin abu ya amfana da shi, to yana ɗaukan sa shi malamin sa ne akan wannan abin da ya ƙara shi. Amma za ka samu ma ya girmi, wato ya girmi shi wanda ya ƙarar da shi. To su wannan ba komai ba ne a gurin su, su dai buƙatar su shine ilimi. Ma kuntum tu'allimuna alkitaba wa ma kuntum tadrusun. Wa qul rabbi zidni ilma. Kullum ƙarin ƙarin ilimin mutum. Kuma shi ilimin dama ɗabi'arsa haka take. Kana ƙara nutsawa cikinsa, kana ƙara gane kusurinka a ciki. In ka ga mutum yana ta wani bankarewa, yana ta cika baki, to ilimin ne yake baki baki bai je ko ina. Amma yana zurfi, tawalu zai ƙara masa. Zai riƙa ganin kai, ashe yadda muke zaton abin nan ya wuce nan. Saboda wani abu ne ya karanta matsala, ya karanta ta a shafi 3, yana tan iyakata kenan. Sai ga wani ya zo ya mujalladi guda a kanta. A jima sai ga wani ya yi mujalladat a kan matsalar guda ɗaya, sai ya fahimci ashe fa abin ya wuce wasa. Galibi garaje shi yake kwasar mu. Zarar mutum ya ɗan fara ido, ƙoƙari yake yi ya ga shi ma yanzu wani ne, duk idanuwa sun dawo kansa. To a garin haka kuma shi kenan sai shaiɗan ya samu abokin tafiya. Wanda kuma shaiɗan ya cikume shi, ya rukume shi, to ya gama halaka. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan sa'a qarina. To yana daga cikin afar da take damun ɗalibin ilimi a yanzu, saurin ƙoƙarin saurin mutum ya ga ya nuna. Ya tafasa, ya ƙone bai tafasa ba. Wannan shine abin da yanzu yake gaggawa so yake yanzun nan a ce shi ma yana sahun manyan malamai, shi.
Yake ga wani baƙon abu da mutane ba su sani ba, bai gama fahimtar sa ba shi ma, amma sai ya fito ya fasa. A ta rigima da shi, to ko ba komai ba shi ai an riga an san shi kenan. To ko kuskure ne kuma sai ka ga shi kenan ya kafa wata mazhaba da za a yi ta rigima a kanta. Kuma wannan shine hanyar da shaiɗan yake so yanzu nan sai kai maka kasuwa. Saboda haka ilimi ya zama yana da daraja a wurin. Muna da darajar kanmu, muna ƙaruwa da kanmu, muna fa'idantuwa da juna. Ya zanto ɗullabul ilmi suna da wasu lokuta karan kansu na karatu da kuma muzakara a junansu. Yadda kuke ɗin nan haka, ce kuna da zama, wani zama da kuke sa littafi ana karantawa, kowa ana jin fahimtarsa daga abin da aka karanta, kuna ƙaruwa da juna. An karanta littafi a kuma samu na farko dai kun ga ilimin zai ƙara, za ku amfana da junanku, na biyu kuma kun ƙara kusanto da juna. ‘Yan tsegungumi da ‘yan gutsuri-tsoma shi kenan kun toshe su. Saboda kullum muna tare da kai, muna samun zama mu yi karatu. Wani ba zai ɗau wata magana je ya kai maka ba ko ya kawo. Mun toshe wannan hanyar. Saboda muna kusa da juna. Wata magana ce aka gaya mun, ga ni ga ka, sai mu yi karatu. Kai ma aka faɗa a kaina za ka yi mun magana. Kaga shi kenan masu wannan tsegumin ka toshe abu. Yana ganin kuma tare ba zai iya muku wannan shishigin ba. Amma kana can kana naka yana nashi, to ya ga akwai wani gap, to sai ya shigo. Alal aƙalla wannan ma yana daga cikin amfanin haɗuwa ɗin a yi muzakara da juna. Ce kuna da irin wannan, za ku riƙa tunatar da kanku, ku ilmantar da junanku. Abu ne mai amfani ƙwarai da gaske. Wannan yana da cikin basira da sai da ita da'awa za ta tafi yadda ake so. Ala basirati. Nabi ya ce ana wa man ittaba'ani. Wato yana maka cewa shi karan kansa akan wannan ya gina da'awarsa. Kuma duk wanda yake mabiyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi akan wannan tsari. Ma'ana in dai ba akan wannan tsarin yake ba, to ya fidda kansa daga cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wani musulunci kenan yake kira zuwa gare shi in dai har baya cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya zama wani musulunci daban kuma yake kiran mutane zuwa gare shi. Sannan ya rufe da cewa ma ana minal mushrikin, shine tajridut tauhid lillahi azza wa jalla. Da kore duk wani abin da zai sa ya zama cikin masu shirka, wani shirka ce babba ko ƙarama, ta ɓoye ko ta bayyane. To wannan manhaji kusan shine manhaji shamil da ya ƙunshi duka abin da ya kamata mai da'awa ya yi la'akari da shi ya kuma tafi a kansa. Annabi ya nuna maka cewa shine ƙudwa, shine ƙudwa a cikin harkar da'awa. Ka koma ka ga yaya ya yi da'awarsa, wani irin darasi ya ba wa 'yan baya, tabi'ai, da atba'u tabi'in, taba'ul atba' da a'immatul huda jami'an, irin darasi ya ba su. Akwai rubutu da na yi bara, ina jin bara ne ko, Tazkiratul Muta'allimin. Sun gan shi? Ba kan ba kan shi. Tazkiratul Muta'allimin bi nu'util Ulama Rabbaniyin. Ƙoƙari ne in ba da sifa amaliya, ba wai kawai durus nazariya ba. A amaliya yadda magabata suka rayu wajen sifantuwa da sifofi na malamai na Allah. Za ku ga da a ciki ƙoƙari nake yi fato da abin cewa a aikace suka yi, ba wai kawai da baki ba. A aikace haka sirarsu ta kasance, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, a'immatul huda. Duka su na bi ta misali daga farkon littafin har ƙarshen sa. Irin wannan yana da kyau a yi mudarasa, alal aƙalla an tattaro maka abubuwan da suke a rarrabe, tara su guri guda. Ku yi mudarasa a junanku, kuna tuna wa junanku yadda ya kamata ya kasance. Na san abubuwa da yawa da muke faɗa, da yawa kun sha ji, kun sha karantawa, sai dai kawai mu sake tuna wa juna. Na gode sosai da wannan shawara, Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma faɗakarwar da aka yi muna, Ubangiji Allah shi biya.
Kuma ina tsammanin dukkanin mu ne waɗanda muke wannan wurin, insha Allah ta'ala, Allah aƙalli an haska mana ɓangaren yanayin da'awa da kuma karantarwa da kuma har littattafan da za mu ƙara leƙawa domin mu ƙara samun wayar da kai a cikin wannan al'amari. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kai ku gida lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Insha Allah za mu gabatar da shi ma Zakariya dokta domin ya samu abin da ya ci. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum
wa alaikum assalam.
Shawarwarin da Prof ya bamu, Allah madaukakin sarki ya saka kan wannan, musamman mu ɗaliban ilimi, matasa, malamai, karatun jiya da malam ya yi mana. Ana zan karatun jiya da malam ya mana akan al-ikhlas, wannan ginshiki ne mai muhimmanci wanda kowanne mu ya tsarkake niyyarsa. Don irin wannan tafiya, abin da ke kawo matsala shine ƙarancin ikhlasi. Ƙila kuna tahiya tare, wannan kullum ana gabatar da shi kan mimbari yana wa'azi, to saura suna kyashi, yaya kullum shi mufa? To wannan in babu ikhlasi sai a samu wannan matsala. Amma in akwai ikhlasi, dukkanin ku manufan ku ɗaya, ba dole ne sai na yi magana ba. In wannan ya magana Madina, shi kenan. To rashin ƙarancin ikhlasi shi ke kawo matsala. Sannan abu na biyu, a yi hattara da 'yan siyasa, a yi hattara da 'yan siyasa, suna iya kutsawa cikin ku domin su raba ku. To ba a hana kowa ya ga siyasa, kowa ya ra'ayinsa ba, ga wanda kake so wannan ganin. Amma ku masu da'awa, 'yan siyasa suna farautar ku sosai. Ba laifi ba ne kuna harkan da'awa, wannan yana PDP, wannan yana APC, wannan kun san wajen harkan duniya neman abinci, amma in kun zo wajen aiki kuna ku aje wancan magana siyasa. 'Yan siyasa, duk wanda ya yi nasara shi ya yi ƙoƙari ya jawo amfani ga ƙungiyanku ko ga tahiyanku. Amma ba wai mu yanda muke kara zube, in wannan ida su suka ci shi kenan, duk waɗanda bai fatin su ba shi kenan a kore shi, in wani abu na taimako ya zo ba a taimakon. A'a, mu yi hattara, wannan yana ƙara raba kawunan mu. Ba laifi ba ne, a ina da nawa ra'ayi, na bi wannan shi ya nasara, ko kuma kai ma ka bi wannan shi ya nasara. To kowanne, duk wanda ya nasara sai ya kware jawo amfani zuwa ga ƙungiya ko ga tafiyar mu. Kada mu bari siyasa ta raba mu koma ana gaba kamar yadda jahilai suke yi. Mu ɗaliban ilimi koma muna wannan, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. To wannan shine abin da ke son in ƙara ba sa cika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗaya daga cikin wanda ka rubuta wasu Malam Abdulraqib, na san akwai littafin da ya rubuta hannun maka hannun ta maka Prof. To, sannan dokta, na sa akwai magana da Prof ya yi.
A rinka yi ma juna uzuri. Tana yiwa wajen karatu ni na yi kuskure. To kuskuren nan
Sunan littafin nan na malam da ya
Eh, shi na zan magana. Shi ne.
Wuri kaza da kai ka faɗa kuskure, ai shi ke. Amma hawan mimbari, ai wani kaza kaza bai san komai ba. To wannan yana ɓata. Zan kai ma juna uzuri. Sai an ana cikin mu sai a je wannan da ke da wannan matsala a ƙoƙarin fahimtar da shi wannan. Allah ya sarki ya ƙara haɗa hankulan mu gaba ɗaya.
Na'am, sai Doctor, sako na sauran ɗalibai wanda na san kusan kowa yana da shauƙi akan wannan cikin magana da Prof ya yi na wannan littafin, wanda mun ji ma yana cikin bayani ka ce kana da shi. To da yawa sun nuna shauƙi akan wannan littafi, shi na suka ce ya kamata to nan da Allah.
Bukatar ya sa muku wani rana in za ku iya, don ni wallahi na fi sha'awan karantar da mata sama da maza. Mata suna iya tsare lokaci, amma maza za a fara karatu da su za su
San cewa
Ba a ƙara littafin.
Mata suna
Za su
Ko shekaran jiya akwai wani malami da mu yi ma mata wani karatu wajen karatu juma'a. Mata malamai ne mata masu karantar su a shirya musu da program na haɓaka ilimin su, tarbiyya da turba tarbiyya da sauransu, duk muna yi musu. To sai wani malami ya ce su ma a shirya musu, ya ce ba na kula rushewa, amma na kada ba wa matsala insha Allah.
Sai da za ku yi.
Na.
Akwai littafin a wajen a nan kasuwar Kurmi, a wajen Hamza. Shi ne buga littafin. Wanda yake so kuna iya ba ku lambar sa, sai ku yi masa magana. Wanda yake so sai ya ba da kuɗinsa, sai ku yanke ta mutum ɗaya ko a can ko a nan, sai su
Alhamdulillah.
Aka zauna wataƙila majalisi biyu ko uku za a iya karance shi.
Za mu sayo copies da yawa. Sai mu kawo, duk mai so sai ya zo.
To alhamdulillah, to masha Allah. Wala Allah ya saka alkhairi kuma.
Shi ba sai an ɗauki wasu dogon lokaci ba. Ai abu ne don na ɗaliban ilimi, ba na ammatun nasu ba. Saboda haka a kwana 2 ma kuna iya karance shi. Ba sai ya ɗauki wani lokaci.
Masha Allah.
Kuka samu wasu kwanaki 2 kuka ware. Asabar da Lahadi misali. Aka yi rabi kashi gari.
Alhamis da Juma'a ƙwarai. Masha Allah.
Kenan. Na da shi da jagorantar zama. Dakta sai a musu wannan alfarma wannan karan da insha Allah.
Za a tsaya, za a tsaya.
Kun assasa wani abu ma nan gaba, wani abu in ya zo sai ku iya haɗuwa.
Tabbas.
Ku yi wa kanku bita. Sai ga cewa mutum kullum yana da saiti. Amma mutum aka bar shi kaɗai ya bazama.
Na.
Kamar yadda nake gaya ɗazu, ko annaba sai da suka buƙaci taimakon juna. Allah cewa Annabi Musa ya sana shuddu adudaka bi akhi waj'al li waziran min ahli Haruna. Amma mutum ya zama kai kaɗai gayya, kai kaɗai za ka iya komai.
Bai bai.
Kana buƙatar ɗan uwanka.
Tabbas.
Eh.
Alhamdulillah.
Haɗuwar ita ce. Idan muka rarrabu, kowa ya kama gabansa, to yanzu nan sai a ta farauce mu. Yadda yake magana yan siyasa yau, ya ga wancan shi kaɗai yake ta har gadi, sai farauce shi. Wanda sai ka ga ya damu kun zama abokan adawa.
Abokan adawa.
Amma in aka kan ku haɗe, to ko dai a ɗauke ku duka ko a ƙyale ku duka.
Alhamdulillah, Prof, Allah ya saka alkhairi. Kuma yanzu shi Dr. Binyaminu, shi ne ai Dr. Binyaminu ya ce mu takaita. To alhamdulillah, tunda Allah ya kaddare shi mala ya ɗauki nauyin littafan, kuma shi mala Zakariya ya ɗauki nauyin zai yi wannan aikin, insha Allah ta'ala da zaran an kawo annan littafai za a sanar da sauran du'at ɗaliban ilimi domin mu haɗu a ci gaba da wannan darasi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Kuma Ubangiji Allah mai da ku lafiya. Allah ya saka mu kowa dan Allah kai kowa gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.